Farida kenan. Kin ga kamar wasa, gashi sati 2 rage a ɗaura mana aure.
Ai ni ji ma nake kamar na rage kwanakin nan. Ya zama zuwa gobe iwar haka a ce ana ɗaura mana aure. Magana ta ma dariya ta baka kenan. Ai ko da yake na fi ƙaunar ka shi ya sanya kake man dariya. Dan baka san yadda na ɗauke ka a cikin zuciyata bane shi ya sanya kake man dariya.
Ke Farida, bashin ga abinki gaggawa ta mi manta kika yi bayan na faɗa maki ina mai gidan nawa na Kaduna.
Wa kenan?
Alhaji Shehu Plastic mana. Ai Alhaji Shehu Plastic kin san mutumin kirki ne. Mun yi magana da shi, kin san shi agent ne na kamfani. Ina irin masu sana'ar nan ta karafuna, masu scrap, masu kayan gwangwan. Baki gana wuce da trailer ba? To wannan trailer Lagos ake zuwa ana kai wannan kayan, shi ake kai ma. Kin ga duk kamfanin da ke Lagos na ƙarfe, to yana da hannu cikin wannan kamfanin. Sannan in kika zo Osogbo, Alhaji Shehu yana ɗaukar kaya. Idan kika dawo kika zo Sabon Usai, Alhaji Shehu na ɗaukar kaya. Ke in kika je Jos, Alhaji Shehu na ɗaukar kaya. Ke Alhaji Shehu har 'yan gwangwan ƙanana masu ƙananan ƙarfi kamar garin Kaduna, kamar garin Kano, wanda bai da kuɗin da zai tara kayan da ya kai kayan trailer, yana ya kafa kamfani kamfani masu ƙananan ƙarfi su kawo kaya su zo a biya su. To shi Alhaji Shehu shi ya ce ai dinan mu ta wannan bikin da duk wani shagali da zamu yi da abincin ɗaura aure da motocin ɗauko amarya dai zai bada. Ke ƙarshe ma har mota ya ce zai ba ango ranar biki. Shagali.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Ƙwarai da gaske. Kuma da kike ta wai wannan magana, ai ina sani. Ni dai abin da nake so da ke Farida, ki riƙe man alƙawari kamar yadda kike riƙe man tun farkon haɗuwar mu da ke har zuwa yanzu.
Ai kai ma ka sani dole na riƙe ma alƙawalinka. Ya zane in saki da alƙawalinka wanda kai ta ɗawainiya da ni har na ƙarasa karatuna. Kai ka ce ma kai ka haƙura amma ni in da karatuna. Idan ma ban riƙe maka amanar ka ba, ai dole Allah ya tambaye ni. Saboda iya wannan ɗawainiya da kai da ni har na ƙarasa karatuna, kai ka ce ka haƙura amma ni in yi. Ka san ko ai dole na riƙe maka amanar ka. In ma ban riƙe maka amanar ka ba, ai Allah zai kama ni.
Gaskiya ne Farida. Gaskiya ne, shi yasa nake son ki a zuciyata baby na. I love you.
Ba komai, muna ta iya ƙoƙarin mu kan haka, insha Allah. Muna ƙoƙari.
To ina zuwa.
To a dawo lafiya.
Ina zuwa. Wane ne? Ah, to, ah,
Assalamu alaikum. Baba. Lafiya wannan kira haka cikin gaggawa?
Ai, ita ma ce ta sa.
To alhamdulillah.
Ita lafiya. Bismillah, bismillah.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sannu da zuwa.
Baba, yawa barka Baba ina kwana?
Sannu da zuwa.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya lau, lafiya lau.
Baba ina kwana?
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Masha Allah.
Ah, honorable.
Baba.
Wannan shine bawan mata. Ah, bawan mata, wannan shine honorable dan majalisa wanda yake wakiltar wannan karamar hukumar a majalisa. Kuma shine ya tattaki tinkis ya zo gidana ya gaya mana cewa yana son ya ta Farida. To, na ce mashi wani hanzari ba gudu ba. Akwai wani bawan Allah, bawan mata, wanda an masu baiko, bikin ma ya kusa. Na ce amma shi lamarin duniya ba a san inda ake kare shi ba.
Gaskiya.
Sai ya ce shi ne alfarmar da yake nema a haɗa ka da shi. To shi ne na kira ka. Kaji.
Bawan mata. Na ce ma baba zan zo in gaishe shi ne, kuma sai na ce nema a haɗa mu. Wato ba mata, ma damar za ka amince ka bar man wannan yarinya Farida. To na yi alƙawalin zan samu wasu maƙudan miliyoyi in damƙa a hannunka, kuma zan nemi gida na zama in saya maka, kuma zan samu abin hawa wanda za ka hau don zirga-zirga in baka.
Honorable kake ko? Allah ya sauke. Ai mu soyayyar mu ba ta sayarwa bace ba. Ko kuɗin ɗan ƙaruna zaka bani, na fi son Farida kuɗinka.
Lalle. To abin da za a yi, honorable, shi wannan abu mai sauƙi.
Baba. Na'am.
Bari in kira ita yarinyar nan.
Na'am.
In ya so ita tana iya baje don ƙwarya.
Gaskiya.
Sai a gane wa take so waye ba ta so.
Yawwa.
Tunda abin ya kai ga haka.
Gaskiya.
Bari ita a kira ta sai a zayyana mata.
Ai.
Farida, ta Farida. Ya ba.
Lafiya kalau matata.
Ke ba ki ga honorable ba? Na ce ba ki ga honorable ba, shi ba za ki gaishe shi ba. Farida, wannan shi ne honorable. Wanda ya ce idan kika amince da soyayyar shi, to mu da talauci ba mun yi hannun riga. Abubuwan da ya ce zai an tayo mu da, to alhamdulillah. Kuma kika amince mashi, mun rabu da talauci hayan haka haka. Amma bari ki dinga bakin shi. Dan abin ya shiga kunnen ki, ya shiga ranki. Ya shiga ranki. Honorable gata, kin ji shi.
Baba. Baba, madamar wannan yarinya Farida ta amince da wannan soyayya da na miƙo gare ta, to na yi alƙawarin zan miƙa ta ƙasa mai tsarki. Da ke da su makusantanki kamar biyu ko uku. Zan samu mota tartsitsiya ta yayi, zan sama miki guda ɗaya. Zan samu jari mai ƙarfi wanda za ki riƙa fita ƙasashen waje domin yo business. Zan baki hannuna da naki. Idan har kika amince da wannan tayin soyayya da na kawo maki, Farida, kika aje wani bawan mata da ya shiga ranki, kika ɗauko soyayya da na kawo maki yayi.
Sorry my love. Honorable kake kuwa, mi na faɗa maka? Ai mu soyayya mu ba ta sayarwa bace ba. To gashi nan kun sa ta kuka. Baba di ba kuka take yi.
Dakata ka ji bawan mata, wannan kukan da nake yi na daɗi ne saboda Allah ya raba mu da talauci.
Farida, kin bi kuɗi kin aje ƙauna kenan?
Bawan mata, yanzu ka ga mijina nan. Sai an jima miji.
To, sai an jima, a gaida gida.
Ba da kai nake ba bawan mata, da shi nake.
Inna lillahi. Na shiga uku. Honorable, na amince da magana da kai ta a bani kuɗi tun farko, a bani kuɗin.
Wannan magana da ce.
Bismillah.
Aiwa.